Allah karatu zai tashi aya 255 cikin suratul Bakara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل خلق الله نبينا محمد سيد الخلق أجمعين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A yau da kuwa cewa ta Allah za mu ɗora kan aya ta 256, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Allah ya ce la ikraha fi din, babu tilasa a cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, lallai abin da yake na shari'a ya bayyana tarwai, ya bambanta cikin bayyanarsa daga abin da yake na bata. Faman yakfur bit-taghuti, dan haka duk wanda ya kafirce da wani Allah a cikin bauta, daguti kenan, wato abin bautawa daga wato ba Allah ba, abin bautawa ba Allah ba, wa yu'min billah, yayi imani da Allah na gaskiya, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, lalle wannan yayi riko da igiya wacce take kwakwara mai ƙarfi, lam fisama laha, wacce ba ta yankewa, wallahu samiun alim, lalle Allah ya tabbata mai jin dukkanin abin da bayansa suke faɗa kuma masani ga dukkanin abin da suke aikatawa. To mu dawo cikin tafsili bayan tafsiri kenan, bayani na warawara irin wanda muka saba. Allah ya ce la ikraha fi dini, babu tilastawa, babu tirsasawa a cikin addini. Bi ma'ana addinin musulunci addini ne na ‘yanci, addini ne na ba da dama ga wanda ya fahimce shi ya yi shi, addini ne wanda baya tirsasa wanda bai fahimce shi ba, bai gamsu da shi ba, ya zo ya yi shi. An fahimta? Al-ikrahu ma'anarsa nan al-ijbar, wato tirsasawa ko kuma tilasawa. Da haka addini ne wanda yake yana mura'atin ‘yanci na fahimta da kuma ‘yanci na zaɓar addini da ka gaya maka, tare da cewa ƙa'ida ta farko da ya kamata mu sani ita ce addini ɗaya ne a wajen Allah, wanda shine musulunci. Ko da da wasu addinai ko wasu abubba, wasu hanyoyi da wasu mutane suke kiransu da addini, to a wajen Allah wannan abun ba addini ba ne ba. An fahimta? Wani abu ne dai daban, za a iya kiransu da addini amma lughatan lastilah, wato a yare idan an ce addini ana nufin wani tsari wanda wasu mutane suke tafiya a kai, suke rayuwa a kai, watakila suke bauta, cikin bauta kuma suna tunanin wannan zai kusanta su zuwa ga abin bauta. Da haka wannan tsarin da suke tafiya a kansa shine addini. Da haka ko da kun ji an kira wasu hanyoyi da sunan addinai, ba ana nufin wato tarayya suka yi da addinin musulunci cikin sunansa da aikinsa ba, cikin kasancewarsu addinai ya zamo akwai wato kafaɗa da kafaɗa, akwai kwatanceceniya tsakaninsu da musulunci, ko kuma akwai yiwuwar addinin musulunci ɗaya ne ya zamo daga wato addinan da ake ambata. A'a, ba haka ba ne. Addini ɗaya ne a wajen Allah. Inna dina inda Allahi islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. An fahimta? Wa man yabtaghi Ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Ba wanda zai je wa Allah da wani addinin musulunci a karɓi wannan addinin nasa. Daga duk abin da ka je da shi ga Allah saɓanin addini na musulunci, a wajen Allah ba addini ba ne ba. Shi yasa annabawa da Allah ya aiko tun daga annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, dukkaninsu sun zo ne da addinin musulunci. Saboda me musulunci kaɗai ta Allah, ɗayan tashi a cikin bauta, ɗayan tashi cikin siffofinsa da sunayensa da ayyukansa. Wannan shine abin da annabawa da manzanni kakkaf ɗinsu gaba ɗayan suka zo da shi. An fahimta? Da haka addini ɗaya. Idan muka fahimci wannan ka'idar, muka fahimci cewa addini ɗaya ne, ko da da wasu hanyoyin da ake kiransa addini, amma ana kiransu ne da sunan lafazi kawai, ko kuma da sunan tsarin rayuwa ko tsarin bauta da suka zaɓar wa kansu, ba da sunan abin da yake karɓaɓɓe a shari'a ko kuma abin da yake karɓaɓɓe a wajen Allah ba, to sai mu da mu tambayi kanmu. Addininmu na musulunci an ce addini ne na ganin dama, addini ne na gamsuwa, ka gamsu da shi sai ka shiga cikinsa, ka yadda da cewa shi ne hanya madaidaiciya. To in dai har wannan aya da take faɗin cewa babu tirsasawa a cikin addini mun mata wannan fahimtar, to wataƙila tambaya za ta zo cikin kwakwalenmu. Wannan tambayar ko ita ce, menene hukuncin wanda ya yarda daga addini? A gaya mun me hukuncin wanda ya yarda ya fita daga musulunci? Ku me hukuncinsa? Kisa. Ba kwa jin Hausa ne? Me hukuncinsa? To in dai har wanda ya fita daga musulunci an ce a kashe shi, to me ma'anar wannan ayar na cewa babu tirsasawa a cikin addini, babu tilasa a cikin addini? Addini ɗan ganin dama ne, addini ɗan gamsuwa ne, ka yadda ka amince. In dai har ya zamo akwai tirsasawa, an fahimta, akwai tirsasawa addini, zai zamo mutum zai ɓoye abin da yake ransa ya bayyana saɓanin abin da ya ɓoye. Saboda me? Wataƙila za a tirsasa shi, za a tilasa shi don ya amsa abin da bai tsaga ya shiga cikin zuciyarsa ba. Lokacin da mutum zai ce ya yi imani don kar a kashe shi, ko ya yi imani don kar ya sha wahala, ko ya yi imani don kar a tilase shi, to ina imani yake kuma a nan? Saboda ai imani mahallinsa zuciya. Ya bayyana musulunci, ya ɓoye kafirci a ran, saboda me? Saboda kar a kashe shi, ko kuma saboda kada a cusguna masa. To ina babu tilasa addini, babu tirsasawa, ya zami da wannan aya ta la ikraha fid din? Shin akwai tufka da warwara a cikin wannan ko babu? Aya tana gaya mana babu tilasa addini, gashi kuma kowannen ku a nan ya faɗi cewa hukuncin wanda ya bar addini shine a kashe shi. So amsar ita ce kamar haka. Amsar ita ce kamar haka. Amma sai an tara hankali. Da alama wannan ruwan ya sanya ya muku jiki, kamar ya sa kasala. Kaga ina karatu tun kan mai zurfi kamar ba a ganewa. Gaba ta farko, an fahimta, saboda wannan karatu ne mai hatsarin gaske wanda ya janyo ake muzanta addinin musulunci, kuma da yawa suka kuskure fahimta. Saboda me? Saboda alkamalu lillah, cika ta Allah ce. Da yawa daga malamai a fahimtar wannan matsalar su ma sun samu zamiyar kafa. Da haka samun ingantaccen bayani wanda wato rinjayen zato da kyautata zaton yake tabbatar da ingancin bayanin cikin wannan aƙida, ana samun sa ne wajen malamai tsirari. An fahimta? Da haka wannan magana ce wacce take mai haɗari ƙwarai da gaske. Da yawa daga wanda inda zaka bijiran mai da wannan a matsayin ƙalubale ba zai iya depending ɗin addinin ba. Misali, masu ƙalubalanta addini, dan me Allah yana cewa ba tirsasa addini, za a ce kuma wanda ya shigo addinin ya fita a kashe shi? Ku kenan kun yadda a fito daga wani addinin a shigo naku, amma ku ba ku yadda a fita daga naku ba? Me haka kenan?
Musulmai sun yadda a fito daga kowane addini a shigo addininsu, amma ba su yadda a fita daga addininsu zuwa wani addinin ba. Hasali ma an ce duk wanda ya yi haka a kashe shi. To me hakan take nufi? Da haka wannan shubhar ita za mu warware a yau. Da haka karatu ne mai muhimmanci a tara hankali. Gaba ta farko, abin da ya kamata mu sani shine hukuncin yin kisa ga wanda ya yarda daga cikin addini ba a iya addinin musulunci yake ba. Wannan bai takaita a iya addinin musulunci ba. Yahudanci haka yake, kiristanci ma haka yake. Ana fahimta? A allo ne shigo da shi wannan, shigo da shi. Ai tintin na ce a shigo da shi saboda wato yana alamta cewa ga inda ake karatun, ga wanda yake yi, ga lokacin da ake yi. Zaka ko minti ɗaya ka samu na karatu zaka sami cikakken awareness game da inda ake gabatarwa da kuma wanda yake gabatarwa. Sabanin ya zamo babu symbol, ba background gaba ɗaya.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Ana fahimta? Aya ta ce mana la ikraha fi dini, babu tilasa ko tirsasawa a cikin addini. Mai hukuncin wato hukuncin ridda da aka ce duk wanda ya fita daga addini a kashe shi, wannan shin yana nuna an tilasa masa kenan? Ana ganewa? To na ba ku kaida ta farko. Kaida ta farko ita ce mu sani ba iya addininmu na musulunci ne ya ce a kashe duk wanda ya fita daga cikinsa ba. Yahudanci suna da wannan a cikin al'ahdul qadim, at-taura kenan ko Old Testament. Kiristanci su ma hukuncin kenan, amma daga Yahudanci suka cira. An fahimta ai. Da haka waɗannan major religions da ake faɗa, wato da yare na 'yan duniya, dukkaninsu suna da wannan hukuncin a cikin shari'arsu. Da haka kunga ba wani wanda zai fito daga wato ɗaya daga biyun addinan nan da zai sami kafar sukan musulunci da cewa addinin musulunci ya yi abin da yake na tirsasawa da dolantawa da tilasa a cikin zaɓi na addini. Saboda me? Saboda shi ma a addininsa akwai, sawa'un kiristanci yake yi ko kuma yahudanci. An fahimta? Idan kun fahimci wannan karatun a matsayin gaba ta farko, sai gaba ta biyu. Gaba ta biyun nan ita ce duk abin da yake a aƙida yake, duk abin da aƙida ne babu saɓani tsakanin namiji da mace addini. Duk abin da yake aƙida ne babu saɓani tsakanin namiji da mace addini. Amma fikihu za ka samu saɓani, ibada ga yadda ake so mace ta yi, ga yadda ake so namiji ya yi, a samu bambanci tsakaninsu. Amma aƙida babu, saboda me? Zuciyar ɗaya ce, iri ɗaya ce, ba wani bambanci tsakanin zuciyar namiji ta mace.
An fahimta? To in dai har mun gane wannan ka'idar, to me yasa aka samu saɓani a cikin hukuncin wacce ta yi ridda a tsakanin mazhabobi? Hukuncin wacce ta yi ridda wannan batu ne na aƙida. To dan me aka samu saɓani a ciki? Saboda me? Saboda akwai daga mazhabobi waɗanda suke ganin macen da ta yi ridda hukuncinta ya bambanta da namijin da ya ridda. Misali Hanafiya, al-Ahnaf. Hanafiya suna ganin macen da ta yi ridda ta fita daga musulunci ba za a kashe ta ba, sai dai idan ta ɗau makami. An fahimta? La tuqtalu illa idza hamalat silahan, sai idan ta ɗau makami sannan za a kashe ta. To tun daga nan za mu tambayi kanmu, lallai akwai alamar tambaya, saboda abinda za a iya samun saɓani a cikinsa ya nuna cewa akwai fahimta mabambanta a ƙarƙashin wannan abu ɗin, kuma ana da buƙatar a tsaya a yi karatun tanuzu. Kiristoci da Yahudawa wannan mun riga mun gama da su, mun ba su amsa, su ma akwai addinin su kenan, mun rufe bakin su da wannan. Amma mu a cikin addinin mu akwai wata matsalar wacce ya kamata a magance ta. An fahimta ai? Saboda me? Saboda babu saɓani a cikin haddi. Haddi ba a samun saɓani a ciki, saboda me? Yana zuwa ne da nassi qat'i, qat'iyyu thubut, inji malaman usul. Kusa akwai nassi zanniyyu thubuti, akwai qat'iyyu thubuti. To duk abin da yake haddi ne yana zuwa ne da nassi wanda yake qat'iyyu thubut. Da haka babu saɓani a cikin duk abin da yake haddi addini. Ba za ka taɓa jin saɓani cikin haddin sata ba, ba za ka taɓa jin saɓani cikin haddin zina ba, ba za ka taɓa jin saɓani cikin haddin shan giya ba, ba za ka taɓa jin saɓani a cikin haddin kashe rai ba. Saboda me? Duka sun zo da dalili, sun zo da nassi kai tsaye wanda yake faɗar wannan haddin ƙarara. Amma hukuncin wanda ya fita daga musulunci wannan Qur'ani bai zo da shi ba. Me ya zo da shi? Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma a nan gizon yake saka, wanda bayani zai zo a nan gaba. An fahimta? To idan muka fahimci wannan, idan muka koma Qur'ani za mu ga wato hukuncin yin ridda kamar da na gaya muku bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Bari ma dai sai ayoyi barkatai da suka zo suke bayanin wannan aya da muke fassarawa, wanda suke ƙarfafarta, suke sharhantarta, suke taimakekeniya wajen fito da cewa addinin musulunci addinin yanci ne. Addinin musulunci ba addini na tilasa ba, ba addini ne na ƙarfa-ƙarfa ba, ba addini ne na tirsasawa ba, addinin ganin dama ne. Sai ka gamsu da shi, ka yadda, ka aminta, ya kwanta maka a rai, sannan za ka yi. Idan kai saboda tirsasawa, saboda tilasawa, aikin banza kai, saboda me? Ka ɓoye kafirci, ka bayyana musulunci. Shi kuma Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah da zuciya yake aiki. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sai mun samar da ikhlasi a cikin addinin mu, sannan addinin mu zai inganta. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, haka ka'idar take. Dan haka da muka duba za mu ga ayoyi da wanda suke sharhantar, suke taya mu fahimtar wato wannan aya da muke fassarawa. Zamu ga kamar faɗin Allah, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Zamu ga faɗin Allah, lasta alaihim bi musaitir. Ya sallallahu alaihi wasallam, kai ba mai tilasa kafirai ba ne akan sai sun karɓi musulunci. Za mu ga wani faɗin lasta alaihim bi jabbar. Za mu ga wani faɗin yana faɗa afa anta takrahu nasa hatta yakunu mu'minin. Zaka tirsasa mutane, tukrihu ko afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Shin zaka tirsasa mutane har sai sun yi imani? La ikraha fi din, babu tirsasawa a cikin addini. Wata ayar Allah yana faɗa wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wata yana faɗa hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Zuwa inda yake faɗa yana cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, Allah ya ce mu muka shiryar da mutum zuwa ga hanyoyi guda biyu. Mun shiryar da shi zuwa ga hanya dan ya zaɓi wacce zai bi, kuma hanyoyin nan biyu ne yadda gaya mana wata aya, wa hadainahu najdai. An fahimta ai. Da haka imma shakiran, ko mutum ya zama musulmi mai gode ni'ima Allah, wa imma kafura, ko ya kafirce da wannan ni'ima. Zaɓi ya rage namu. An fahimta? Dabara tana ga mai shiga rijiya, in ji masu hikima. Da haka al-Imam al-Ghazali, Abu Hamid Hujjatul Islam, yana faɗa waɗannan ayoyi ire-irensu waɗanda suke nuni akan cewa addinin musulunci addinin ‘yanci ne, addinin gamsuwa ne da shi sannan ka yi, addini ne ba mai tirsasawa ko tilasa wanda yake cikinsa ba, sawa'un cikin shigarsa ko cikin fitarsa. Ya ce ya ƙididdiga sai da ya kawo kusan aya 200 daga Alƙur'ani. Aya 200 daga Alƙur'ani mai girma. Idan muka fahimci wannan, na gaya muku hadisi ne ya zo da wannan hukunci, kuma za mu zo mu yi bayani akan me hadisin yake nufi, sannan wani maganganu malamai suka yi game da wannan hadisi, kuma za ku ji karatun ya fita cikin sauƙi. Karatu ne mai sauƙin fahimta, ba wata wahala a cikinsa. To amma gaba ta gaba da nake so ta zama mana foundation kafin mu karkare cikin matsalar, tambaya ce: shin ya halatta ga wanda yake jagoran musulmai, jagora na musulmai, ya ƙi ɗabbaka haddi na shari'a cikin haddodi? Halali ne ga wani jagora na musulmai cikin ɗabbaka shari'a ta addini ya ƙi ɗabbaka wani haddi wanda Allah ya saukar da shi? Wannan ya halatta? Bai halatta ba. To tunda har bai halatta ba, to idan muka dawo sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu tambayi kanmu, shin duk waɗanda suka yi ridda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu hukuncin kisa, aka kashe su, ko kuma ba duka ba ne? Amsar ita ce ba duka ba ne. Ba duka waɗanda suka yi ridda suka bar musulunci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yanke musu hukuncin kisa ba. An fahimta? Wanda kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam, kun sani, akan tsaida dokar Allah, Allah bai taɓa wanda ya tsaya ya tsaida dokarsa da shari'arsa kamar annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Dan faɗi yake, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Da ya tashi saba misali, sai ya saba misali da kololuwa, kololuwa a addini. Sai ce ‘yata ta ciki na, da irin matsayinta da kusancinta ga Allah da ni, da za ta yi abin da yake ba na daidai ba, haddi ya hau kai, zan zartar mata da wannan haddin. To amma idan muka dawo sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun samu wato ba dukkanin waɗanda suka yi ridda aka yanke hukuncin kisa ba. Amma mu ba da misali, an fahimta? Yanzu Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, shugaban munafikai, wanda shi yake faɗa la in raja'na ila al-madinati ko la yukhrijanna al-a'azzu min hal adhal. Tare da wannan ridda da yayi da munafinci da yayi, da aka buƙaci annabi ya kashe shi da shi da magoya bayansa, me ya ce? Ba zai kashe su ba saboda kar a ce yana kashe sahabbansa. Hukuncin ridda ne a kansu, amma annabi bai kashe su ba. An fahimta? Ga irin su Zulkhuwaisira, wanda na yi muku karatu a kansa. Zulkhuwaisira Zuhairu Hurqusu dan Zuhairu At-Tamimi, Hurqusu dan Zuhairu At-Tamimi, wanda aka da daga yaƙi ya iya kallon dattijo kamar ma'aiki, ya ce masa idil fa innaka lam ta'dil. Na ba ku kissa da abin da ya faru da ƙarshe. Wannan ridda ce kai tsaye, amma da aka taso za a kashe shi ma hana waye. An fahimta? Ga irin Safwan dan Umayya ranar Fathu Makka, wanda annabi ya halatta jininsa, amma da ƙarshe annabi ya afauta mai. Ga irin su Abdullahi dan Sa'adu dan Abu Sarhi, Abdullahi dan Sa'adu dan Abu Sarhi, wanda ya musulunta kuma ya ridda, kuma annabi ya zartar mai da hukuncin kisa, daga baya aka yi mai afuwa. Duka Yana nuna mana cewa wato akwai wani dalili da yasa ake kisan, ba wai dan mujarradin mutum ya bar musulunci ake kashe shi ba. Wannan bayani ne mai tsada ina gaya muku. Wataƙila zan iya cewa karatun da muke a yau, tun da muka fara karatun tafsiri ba mu karatu mai haɗari ba. Akwai wato tatbiqi na shari'a a aikace wanda nassi baya fahimtuwa sai da shi. Wannan karatukan guda biyu, da nassi da tatbiqi na shari'ar nassi, da yawa daga malamai waɗannan karatukan suka raba sai suka kasa fahimtar karatun. Saboda me? Sun yi dogaro kai tsaye ne da nassi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man baddala dinahu faqtulu, duk wanda ya sauya addinin sa kashe shi. Sai ba su bi tatbiqin hadisin ba kuma cikin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamata yayi da wannan hadisi ya zo sai a koma a ga a rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci wannan nassi, ya mu'amalanci waɗanda suka sauya addinin nasu. An fahimta? Daga nan ne za a fahimci haƙiƙanin abin da wannan hadisi yake nufi. Saboda me? Hadisi zai ɗau ma'ana biyu ne kawai. Ma'ana ta farko, duk wanda, wato ma'ana ce mutlaqa alal itlaq, duk wanda ya bar addini, duk wanda ya fita daga musulunci ya yarda a kashe shi, jininsa ya halatta. Ita ce ma'ana ta farko wacce take zuwa wa kowa, man baddala dinahu faqtuluhu. Ma'ana ta biyu, man baddala dinahu, akwai wato bracket a tsakiyar hadisin, wanda ya sauya addininsa dan ya haifar da fitina a cikin addini. An fahimta? At-tabdilul qa'imu 'ala al-fitnati, sauyin da akwai fitina ƙarƙashin wannan. Da farko dai zai fitinci waninsa, sannan zai zo ya fitinci al'umma gaba ɗaya, wataƙila ya raba kan al'umman musulmi, sannan ya haifar da matsaloli a cikinsu, sannan ya je ya haɗa kai da magautan musulunci domin a zo a karya musulunci, ya kwashi wasu sirrika na musulunci ya fitar da su waje zuwa ga magautan musulunci. Don me? Don su sami lago wanda za su karya musulunci da musulmi. Irin wannan riddar ake kisa. Me ya tabbatar da wannan? Tatbiqin, wato nassin tatbiqin shari'ar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An kashe wasu, ba a kashe wasu ba. Waɗanda aka kashe za ku ga wato kisansu ya zama magantar wata fitina ne. Waɗanda kuma suke ɗaiɗawa, wanda zai ridda a karan kansa, shikenan wutarsa ce ya tafi zuwa gare ta, an ƙyale su sun tafi ba tare da an zartar musu da hukuncin kisa ba. Za kuma mu fahimci wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin al-khulafa'ur rashidun, halifofi shiryayyu masu shiryarwa wanda suka biyo baya, sun nakalci karatun a aikace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali sayyidina Abubakar as-Siddiq, al-khalifatul awwal, khalifa na farko. Sayyidina Abubakar ba dukkanin murtaddai waɗanda suka yarda daga addini ya kashe ba, ba dukkaninsu ba. Tawagar murtaddai waɗanda suke so su zamo 'yan tawaye, su raba kan musulmai, su je su haɗe kai da magautan musulunci a da a yaƙi musulunci, waɗannan aka kashe. Amma wanda suka yi ridda a ɗaiɗawansu, individuals, waɗanda suka yi ridda individuals, afrad afrad, ba a kashe su ba, ba a kashe su ba. Amma tawagu su aka kashe. Yanzu kamar irin su wanda suka yi ridda da kabilar Banu Hanifa ɗin nan, ko kuma atba'u Sajah, ko kuma Musailama, Yamama ko da sauransu. Irin waɗannan su aka yaƙa, su aka kashe, saboda me? ‘Yan tawaye suka zama. A ƙarƙashin riddarsu akwai wata fitina ga addini, a ƙarƙashin riddarsu akwai wani mummunan nufi, a ƙarƙashin riddarsu wato akwai tada zaune tsaye, akwai yi wa musulunci zagon ƙasa. An fahimta? Da haka sai aka kashe su, sai jinin su ya halatta da wannan, ba wai iya mujarradin ridda ba. Haka nan mu dawo lokacin khilafa Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Shi ma za mu fahimci haka ƙara, za mu fahimci haka a aikace, za mu ga nau'ikan da suka yi ridda sun rabu biyu, ko wanda aka kashe, akwai wanda ba kashe ba. Wanda ba a kashe ɗin nan ba, za ka ga cewa ba wata fitina ƙarƙashin wannan. Wanda aka kashe, za ka kuma wata fitina ce ƙarƙashi. Zai yiwu a ce haddin Allah ne ba su zartar ba? A ban amsa. Zai yiwu a ce haddin Allah ne ba su zartar ba? Ba zai taɓa yiwa, mustahil. Wannan ya nuna cewa ana kashe mai ridda ne, wato in zai fitinci addini da riddarsa, idan zai fitinci wani da riddarsa, idan zai wa musulunci zagon ƙasa da riddarsa. Amma yana da cikakken yanci na ya zaɓi inda yake so ya je, ya zaɓi addinin da yake so ya je. Na ba ku kissa guda ɗaya wacce malaman tarihi sun kawo ta. Akwai wani sarki daga sarakunan ƙabilun Larabawa, ana kiransa Jabalatu ɗan Aihamu. Jabalatu ɗan Aihamu sarki ne na ƙabila, sai musulunta. Wata rana ya zo yana ɗawafi a lokacin Sayyidina Umar ne, sai ya saki gwadansa yake sharar ƙasa, isbali ko. Ana cikin ɗawafi, wani daga fuqara'ul muslimina, wani bawan Allah talaka, yana ɗawafi tare da shi, daga jikinsa sai ya take mai zanin, bai sani ba. Jabalatu jin haushin wannan sai ya juyo a fusashe, ya wanke shi da mari, ya kantsa mai mari. Zai rama, ya ci na gaban ɗakin Allah ne, waje ne mai girma, girman wajen ya wuce a idan, sai ya haƙura. Sai ce, amma tun da akwai khalifa, zan tafi na je na kai ƙararsa. Sayyidina Umar yana Ka'aba a lokacin da aka yi tafi digin digin, bai zame ko ina ba sai fada Sayyidina Umar. Ya je ya kai ƙarar Jabalatu ɗan Aihamu ga abin da ya masa. Bai san ya taka shi bawan Allah, bai sani ba. Kuma shi ya saki gwadan nan nasa, ga turmutsu na mutane, ga cikowa. Sayyidina Umar ya ce a nemo Jabala. Aka nemo Jabala, ya zo ya ce ga ƙarar da wane ya kawo min, haka aka yi? Ya ce eh, haka aka yi, na mare shi. Dan yi maka za ce eh. Ya ce to a ƙa'idar shari'a dole sai an yi kisasi, da haka batu ake na ya rama marin. Da haka Jabalatu, ba shi hukuncin ka ya rama marin. Sarki ne fa Jabalan nan, ina ba sai giyan mulki ta motsa ba, sai ya tunzura, ya fusata akan wannan talakan, wannan kaskantaccen, dan mun dakar mun mare shi, za a ce addini ya zo da wani tsari na kisasi, ce sai ya rama. To in dai haka ne, na bar addini. Da haka Jabala ya fusata, ya yi ridda nan take, ya fita daga addinin, ya yi nasa wuri, ya yi ridda, ya fita daga addinin gaba ɗaya. Sai na Umar bai ce a bi shi a kashe shi ba, bai ce a bi shi a kashe shi ba, aka ƙyale shi ya tafi. Saboda me? Ba wata fitina ƙarƙashin haka, abu ne na ganin dama. Amma da warewa ya a matsayinsa na sarki, shi ma yana so zai kafa wata daula, ya shigo addini da wannan mugun nufin, yau ya ce zai ridda kuma ya yayi mu wasu ya fita da su, to a nan za ku ga yaƙar da za a yi musu. Da tuni Jabala wani labarin ake daban, tuni an yaƙi an kashe shi, irin yadda aka kashe Musailamatul Kazzab ko Musailamatul Kazzabu shine mafi kyau, Musailamatul Kazzabu. Kun fahimci karatun a aikace ko ba ku fahimta ba? Da haka ba wani addini wanda yake da cikakken yanci na ka zaɓe shi, na ka yi shi, na ka aminta da shi, ka yadda da shi kamar addinin Musulunci. An fahimta? Saboda me? Saboda addini nutsuwa yake so ka samu a ranka, ka sami amincin cewa ka sami hanya madaidaiciya, matabbaciya, ba kana ɗarɗar ba. Da haka wanda zai zo ya ce ai addini ya ce duk wanda ya fita daga addini kai tsaye kashe, saboda ukuba ce, yin hakan ukuba ce, kamar wanda ya sata, kamar wanda ya, magana ta gaskiya bai fahimci, an fahimta, waƙi'i na wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin cewa man baddala dinahu faqtuluhu. Saboda me? Gashi a aikace a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga yadda aka ɗabbaka wannan hadisi.
An kashe wasu, wasu kuma ba a kashe su ba. Da haka hukuncin murtaddi a shari'a bisa wannan karatun da na yi muku tare da malaman da suke ba da wannan fatawar, wato shine idan ya yi ridda za a dubi irin riddar da ya yi da abin da yake tare da shi a lokacin da ya riddar da nufinsa cikin riddar, sannan a mai hukunci. Idan ridda ce a karan kansa, to ya je kabarinsa ɗaya, ba zai musharaka da wani cikinsa ba. Haka ne Allah ya bashi zaɓi, shikenan ya halakar da kansa. Me isa malamai suka ƙarfafi wannan hukunci tare da sun san da wannan wato tatbikin a ƙasa? Saboda a hazzarar daga fita daga musulunci, a hazzarar ya zamo kamar wato tahdiri ne, gargaɗi ne, abin da kira a tauna tsakuwa don ayatul tsoro. To shi yasa kuka ga gaba ɗaya duk al'umma ta tafi akan cewa hukuncin farar da kisa kai tsaye, saboda me? Kar ma ka gwada yi, ballantana har wannan ya hau kanka. Amma a ƙarƙashin ƙasa kuma da wannan jawaban da na fito muku da su, da fata an fahimta. Yawwa, da haka wannan shine takaitaccen wannan. Sannan misali samar da security na zamantakewa, ko da fa ba iya musulmi ba ne a wajen, wannan hukuncin da kuke gani hikima ce ba ƙarama ba cikin tsare alfarma al'umma. Saboda da an bar ƙofar sakaka, to da da yawa sun shigo musuluncin kuma sun fita sun da sun cutar da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ya kaddarto mana imani da shi, ba halaka da taɓewa gare mu irin mu sami wannan haske na imani kuma mu tafi mu bashi. A matsayin mutum na musulmi, yau a ce a rayuwarsa ya tsinci kansa ba musulmi ba, ba taɓewar ta kai wannan. Da haka sai zamo aka yi iyayi wajen tsoratar da fita don kar ka rasa alkhairin da kake ciki. Da fata ana gani, don kada ka rasa alkhairin da kake ciki. Kamar mutum ne wanda ya hau bene hawa 10 yake so zai waɗo ya mutu, ba abin da ba za ka yi mai ba don ka hana shi waɗowa. Haka ne, za ka iya ɗaure shi, za ka iya jibgarsa sai ya yi lalas ya daina motsi, ka bar shi kawai yana numfashi. Don me? Don ka hane shi waɗowa, don in ya waɗo tafiya zai gaba ɗaya, tafiya da ba zai dawo ba. An fahimta ne? Da haka wannan ita ce hikima cikin shi wannan hukuncin da malamai suke wato fatawa da shi. Shi kuma wannan hadisi ga ma'anarsa nan kamar yadda wato nake gaya muku. Da wanda yake neman ƙarin bayani mai faɗi game da wannan jawabai da nai, zan ba da littafi ɗaya su dan mu takaita. Zai iya duba Albayan lima yashghalu al-ahdan na mufti diyar al-misriya, al-Daktor Ali Juma'a. Mufti diyar al-misriya al-Daktor Ali Juma'a, sunan littafin Albayan lima yashghalu al-adhan. Ne mai kyau yanda ya tattar da irin waɗannan shubuhohin da kuma ba da amsoshi gamsassu a cikin wannan littafi. Da haka wannan shine ma'anar la ikraha fi din. Da haka babu tilasan nan fa haka ne yadda aka ce babu tirsasawa addini, ba tirsasawa ko da da batun hukuncin kisa ga wanda ya bar addini ko ya yarda, kun ji me ake nufi. Da haka ba wata kura yanzu ko babu karo tsakanin wannan ayar da take cewa ba tilasa da kuma waccan wacce take wato, ko kuma da wannan hadisi wanda yake cewa wanda ya ba addini a kashe shi. Ba karo tsakanin su. Na'am, Allah sarki. To yau ka ji shi. Allah sarki. To yau ka ji shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka za mu ci gaba da karatu ko Allahu waliyul ladina amanu. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Illa zulumat. Na'am. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allahu Allah madaukakin sarki waliyul ladina amanu, shine mai taimakon waɗanda suka yi imani kuma majibincin lamarinsu. Yukhrijuhum, yana fitar da su, min zulumati, daga dufai, jam'in duhu kenan a Hausa. In ka ce duhu ɗaya kenan, dufai da yawa, ana nufin dufai na ɓata. Ilan nuri, zuwa ga haske na shari'a. Duba, sai Allah ya yi mana amfani da lafazin jam'i a wajen bata, saboda me? Saboda wato bata hanyoyi ne mabambanta. An fahimta? Fatafarraqa bihim wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Da haka az-zulumatu dufai na bata nau'ika mabambanta, saboda bata yana ƙididdiguwa, hanyoyi ne daban-daban da za su kai ka zuwa gare shi. Sai Allah ya amfani da lafazin jam'i saboda ya nuna ma hanyoyin bata dufai ne masu yawa, masu nau'antuwa, masu ƙididdiguwa. Sai kuma ya yi ma amfani da shiriya da mufradi, ya ce ilan nur. Haka ne, minan zulumati ilan nur, daga dufai na bata zuwa ga haske na shiriya. Saboda me? Hasken shiriya ɗaya ne, bai da biyu, bai da uku, ballantana huɗu, biyar, shida. Hasken shiriya ɗaya ne. An fahimta? Hanyar shiriya ɗaya ce. Walladina kafaru, waɗanda suka kafirce da Allah subhanahu wataala, awliya'uhum at-taghut, wato majibintan lamarin su ko masu taimakon su su ne tagutai, shaydanu kenan. Tagutu ana nufin abin bauta wani Allah sabanin Ubangiji. An fahimta? Da kuma wanda ya sa a bauta wa wani Allah ɗin, duk ɗagutai ne. Da wanda ake bautawa ba Allah ba, da wanda ya sa ake bautawa wani Allah, da wanda yake nusar da mutane yake kiransu zuwa ga ɓata, dukkaninsu ɗagutai ne. An fahimta? Su ake kira da tawaghit. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Waɗannan majibinta lamurrukan nasu suna fidda su kuma daga haske zuwa ga dufai. Ulaika ashabun nari, lalle waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Allah ka kiyashe mu.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنى أحيي وأميت قال أنى أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس، فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara ya sallallahu alaihi wasallam, Allah yana mukhataba, yana zance da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin ba za ka yi duba ba ila alladhi hajja Ibrahim, zuwa ga wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, a cikin ubangijinsa, saboda mu yana da awar shi shine Ubangiji, shine Allah. An fahimta? Wanda wannan shine sarki Namarudu. Sarki Namarudu kusan ɗaya ne daga sarakuna huɗu wanda suka mulki duniya. Sarakuna huɗu su suka mulki duniya daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. Bi musulmai, bi kafirai. Musulman su ne Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud da kuma Zulkarnain. Zulkarnain. Kafiran kuma su ne Namrud da muke bayani a kansa, wanda wannan aya take mana bayani kansa, Namrud ɗan Kan'an kenan, da kuma Bukhtu Nassar. Bukhtu Nassar. Su ne kafirai biyu wanda su ma Allah ya mallaka musu wato wannan duniyar, suka mulke ta tsawon shekaru. Zaka da wannan sarkin shi Namrud kenan suke jayayya da shi Annabi Ibrahim. An atahu Allahu mulk, saboda Allah ya ba wannan sarkin mulki. Da haka idh qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim yake ce da sarki Namarudu, rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma shine wanda yake kashewa. Qala ana uhyi wa umiit. Namarudu saboda kankan ba da gadarasa da ji da kai da rashin kunya da fitsara, ya ce wai shi yake rayawa yake kashewa, shi yake raya yake kashewa. Sai ya shirya wani wasan kwaikwayo, ya sa aka mai mutane guda biyu, Sai ya kashe ɗaya ya bar ɗaya, ya ce wanda na kashe shi shikenan ya mutu, wanda na bashi kuma na raya shi. Kaji wani rainin hankali. Tahsilul hasili, ba cinya ba kafar baya, ba cinya ba kafar baya. Haka ne? Ai kashe su za ka yi duka sai ka raya ɗaya daga ciki. Abin da ya kamata yi kenan, ya kashe su duka su biyun, sai ce kuma ɗaya ya tashi a cikin su. Da haka ya kashe ya raya. Amma ka kashe ɗaya ka ce kai kashe shi, ka bar ɗaya ka ce kai ka raya shi, mai kai kenan? Wannan ya zama wasa da hankali, ya zama wasa da tunani, ya zama rainin wayo. To Annabi Ibrahim, kun san annabawa Allah yana ba su kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin tunani da basira. A al'umma babu kamar su a komai, babu yadda ba kamar su a gaskiya da riƙon amana, haka kaifin ƙwaƙwalwa ma ba kamar su. Shi sa yana daga siffofi wanda suke wajibai a hakkin annaba, kaifin ƙwaƙwalwa, alfitana, albalada kuma take mustahila, a korewa a hakkin dukkanin annabi. Da haka annabi wato Annabi Ibrahim alaihi salam sai ce to ta nan ka bullo, to ni kuma bari na biyo ma, in dai wayo kake da shi to bari na biyo ma ta inda baka isa ka kubce ba. Kala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce da Namrudu, fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Allah wanda nake bautawa, wanda nake kiran ka zuwa gare shi, Allah na gaskiya na hakika, yana fito da rana daga gabas. Fa'ti biha min al-maghribi, in ka isa kai zo da ita daga yamma. Fa buhita alladhi kafar, wanda ya kafirta sai ya kus, ma'ana daga nan aka kure na zai iya wannan aikin? Zai iya? Bai isa ba. Bude ido kawai yake ganin ta. To ai ba rana ba, a karan kansa ma akwai aikin nan ba a isa, bai isa yi shi ba inda an kalubalance shi ba zai iya ba. A ce ta baki kake ci ka fitar ta dubura, to sauya ci ta dubura ka fitar ta baki in ka isa. Wato Annabi Ibrahim ya kafa mai hujja ne mabayyaniya don kuma gazawarsa ta bayyana ga yaro, ga babba, ga mai zurfin tunani da mai takaitaccen tunani. An fahimta? Sai ya kafa mai hujja da wannan mabayyanan ayoyin na Allah subhanahu wataala, wanda ayoyi ne ba ƙananu ba, ayoyi ne manya-manya. Amma yau da gobe ta sa muna ganin kamar ko wani abu ne wanda yake adi ko na al'ada ko abu ne ko nature, kamar yadda masu da'awar nature suke. Su sun yadda cewa abu ba zai kansa ba, amma duk wani abu da kuka gani wai nature ce, wai nature ce. Su su ce sun yadda da Allah ne ba za su yi ba, to bari su nemo wani abu, an fahimta, wanda za su iya raina hankali da shi, su ce shi yake komai ko shi ne a bayan komai. Da haka rana tana hudowa ta gabas, ya ce to kai ce neman ta huɗu ta yamma, ta ware ta gabas, ta sauya tsarin. Daga nan fa buhitar ladhi kafar, wanda ya kafirta shikenan, wato aka kure shi, ya kunyata, ya yi kus, bai iya cewa komai ba. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, daman Allah baya taɓa shiryar da waɗanda suka kasance masu zaluntar kawukansu, waɗanda suke azzalumai.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلنك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حميرك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Allah ya ci gaba da cewa ko.
Kuma ka tuna wato kwatankwacin wannan da alladhi kenan marra ala qaryatin, wanda ya wuce ta wata alƙarya wacce ita ce Baitul Maqdis. An fahimta? Baitul Maqdis, ana cewa Baitul Maqdis, ana cewa Al-Baitul Muqaddas, ana cewa Al-Quds, ana cewa Al-Masjidul Aqsa, duk shine. An fahimta? Baitul Maqdis, wanda ya wuce ta Baitul Maqdis nan shine Annabi Uzair. Annabi Uzairu alaihi salam. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, halin ita wannan alƙarya ta Baitul Maqdis tana a bar sarayarwa a bisa rumfunanta, bi ma'ana wato tana a matsayin kufai na gidanta sun rushe, rumfunanta duka sun rushe. Qala, sai Annabi Uzairu ya ce, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha. Yanzu ina mamakin yadda Allah zai raya wannan alƙarya bayan mutuwarta, yadda wajen da ya koma kufai, yadda wajen da ya zama ba komai a ciki, wato abin da kamar wuya, amma dai ikon Allah ya fi gaban. Amma dai yana mamakin hakan. An fahimta? To wannan wato ba za ka ce shakku ba ne cikin haƙƙin annabi. Amma a irin makamin su tarko aula ne. To shi kuma kun san Rabbul Izzati makamin da yake ɗora bayinsa gama gari a kai ba irinsa yake ɗora bayinsa annabawa ba. Da haka akwai abin da annabi zai yi wanda tarko aula ne, amma gama garin bawa in yi ba komai. To wannan qadiyya ta faru, shi Annabi Uzairu ya mamakantu da wannan abu, dan hakan ya zama silar tarqiya, ɗaukakarsa daga makami na ilmul yaqini zuwa makami na ainul yaqini, daga abin da yake na ilimi zuwa ga abin da zai gani kai tsaye. Da haka da wannan abu ya faru, sai Allah ya gwada mai aya a karan kansa. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi tsawon shekara 100. Thumma ba'athahu, bayan shekara 100 sai Allah ya tashe shi. Qala kam labith? Allah ya ce da Annabi Uzairu, kwana nawa kai a wajen nan? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Annabi Uzairu ya ce na kwan ko ɗaya ko ɗaya da yini ɗaya, kamar haka dai. Qala bal labithta mi'ata amin, sai Allah ya ce a'a, ba kwana ɗaya da rabi ba ne ko kwana ɗaya da yini, shekara 100 kai a kwance. Kwanci yayi bayan hudowar rana, sai ga kamar ya tashi bayan tawadi. An fahimta? Nan ku ashe shekara 100 yayi a kwance, mutuwa ce yayi. Daga irin yadda Allah ya tashe ka ba ma ka san kwana nawa kai ba, kana tunanin kwana ɗaya ne da rabi ko kwana ɗaya da yini, nan ko shekara 100 kai. To yadda Allah ya wannan mai iko ne kan wannan alƙaryar da ka wuce ka ganta ba kowa a diddige cikin kufai, mai iko ne da ya dawo da ita da duka mutanen da suke wajen. Sannan mai iko ne da ita kanta ma alƙiyama ya tashe ta. An fahimta? Bayan mun gama diddigewa, bayan wato kowa ya gama zamowa babu ma gaba ɗaya, to ai shi ya samar da mu daga babu. Wanda ya samar da mu daga adamu, me zai mai wahala wajen da mu? Kama bada'nakum awwala khalqin nu'idu. Da babu mu gaba ɗaya samar da mu. Shi yasa wanda yake mamakin an mutu akwai wata rayuwa da za a yi ko za a dawo, zai je makabarta ya ga kasussa, wani ma kasussan babu, sun rididdige, yana tunanin ya za a ce a dawo a haɗa kuma mutum ya da a matsayin wato halitta cikakka. Ta ya hankali zai karɓi wannan? Ta ya hankalin ka ya karɓi da babu kai ka samu? Ba kai wannan tunanin ba, ba kai wannan tunanin ba. In yanzu ka zama ƙasa, ka manta lokacin da aka yi cikinka mani ne, mani ne kai ba. Yanzu iya kamanninka suke da mani, kuna kama? Ba a daga jikin wannan abu aka fidda jini, aka yi tsoka, aka yi ƙasussa, halitta ta cika. Allahn da yake da iko akan wannan mai iko ne kan ka zama ƙasa ya da kai. Bar ma dai abin da yake mafi wahala ya samar ɗin, kamar yadda yake gaya mana cikin wata. Inda mu a tunaninmu ne, ai mafi wahala samarwa bayan babu gaba ɗaya, maimakon akwai a dawo da abin da yake da akwai shi.
Shi sa an ka je ka ga kashi, ka ga kaza, duk wannan abubuwan da kake gani, akwai wani bai Yahudi da yake ƙalubalantar Sayyidina Ali karramallahu wajha akan shi fa bai yadda da azabar kabari ba, sannan bai yadda da cewa Allah zai iya azabta waɗanda suke cikin kaburbura ba. Saboda me? Hujjarsa ɗaya ce: dan me kashi gashi kana gani zaka bara kuma ba ga wutar ba a ciki? Dan me ba wuta ba komai a ciki kuma an ce ane musu azaba? So yake ga wuta a ciki tukunna. An fahimta ai. Daga sai Imamu ya ce masa, ɗauko min duwatsu guda biyu. Ya ɗauko duwatsu biyu, sai ya buga su, ya buga, ya buga, ya buga, sai wuta ta kyastu. Kun san da magnet ita ce ashanar da ake girki da ita. Za a dafa abinci ba ashana, duwatsu ake haɗawa a murza, a kyasta, a kyasta, wutar tashi. Haka ne? Sai ce ubangijin da ya ɓoye wuta cikin duwatsu mai iko ne kan ya ɓoye azaba a cikin ƙashi rididdigagge. To daman kun san akwai rational evidences waɗanda mafi yawa wanda daman ba su yarda da addinin ba da su suka fi gamsuwa. Wanda ma bai yarda da addinin ka ba, kai shi bai ma yarda akwai Allah ba gaba ɗaya, ta za ka zo kana ja mai littafin Allah, Allah ya ce, annabi ya ce? To ta ina ma zai fara? Ta ina zai? Ai ba zai fahimci saƙonka ba, ba zai gane ka ba. Ka bashi wato lissafi da tunaninsa, ya auna ya gani sai ya gamsu. Shi yasa akwai al'adilla al'aqliya, sannan akwai al'adilla naqliya. Kuma shi yasa addini ke so ko da yaushe mu rinka amfani da hankalinmu. Tafiya ta taɓa haɗa Sayyidina Ja'far, an fahimta, Ja'faru Sadiq, Ja'faru Sadiq ɗan Muhammadu Baqir, a cikin jirgin ruwa da wani Bayahudi. Sai Bayahudan yake musanta samuwar Allah, cewa bai yadda akwai Allah ba, amma yana so in za a gamsar da shi da samuwar Allah to kar a ja mai aya ko hadisi. Abin da yake so a gamsar da shi da hankali da tunani. Sai na Jafar sai mai shiru ya ƙyale shi, ya ce to shikenan, tafiya dai ta haɗa mu, mu je. Tafiya ta tafiya, kan su je gaba su sauka, sai Allah ya kadarto iska mai ƙarfi, sai kwale-kwale ya riƙa tambal tambal ya so ya kife da su. Garin yaya, garin yaya, wannan bai hude sai rinka kururuwa, yana ihu, yana kuka, ya fita daga hayyacinsa, yana ihu, yana wayyo wayyo wayyo. Bayan iska ta lafa an ci gaba da tafiya, sai Imamu Jafar ya juyo, sai kalle shi, ya dube shi, ya ce kai wanda baka yadda akwai Allah ba, lokacin da kwale-kwale na ya so kifewa da mu, wai wa kake kira ne? Da kake cewa wayyo, wa kake tunanin zai kama ɗauki? Sai ya shiru, sai ce a jikinka kana jin cewa akwai yiwuwar ba za mu mutu ba, saboda me? Akwai wani abu na taimako da zai iya zuwa. To daga ina kake tunanin sa kake kururuwa? Ka san dai ba wasu kusa da mu ballantana zo su ce mu imu imu ne. Daga wannan ihun da kake ya nuna maka cewa Allah subhanahu wataala ko kai a tunaninka ka Musa shi, to wato jikinka bai Musa shi ba, dan gashi kana filin ɗin taimako zai iya zama maka wanda zai iya cetonka daga yanayin da kake ciki. Daga idan baka gaskata samuwa Allah da dalili na nassi ba, ka tabbata shi da jikinka, hakan yana tabbatar da samuwar Allah ne. Wanda kuma ko ƙaramin yaro ko jinjiri za ku ga wannan tana tare da shi, wannan fitrar tana jikinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wanda aka haifa ana haifarsa ne akan ɗayanta Allah, akan musulunci. Sai dai kawai abin da ya taso ya ga ana yi a gida shi zai, in yahudanci ne yayi, in nasaranci ne yayi, in majusanci ne yayi, bautar wuta.
Amma yanzu jinjiri, ƙaramin yaro da zaka zo ka ajiye shi yana cikin gunya, bai gane kowa ba, ko babarsa bai gama gane ta ba, wani abu ya waɗo a kusa da shi ko tangaran ko wani abu ya ji ƙara, zai fashe da kuka, zai tsorata, zai razana. Wa ya tsorata shi? Wa ya razana shi? Allah ne. Yaro a sensitivity nashi ya san da cewa abu ba zai kansa ba. An fahimta ai. Kuma tun da ya ji wannan abun ya wato abu ne wanda ke abnormal, yana so a kawo mai ɗauki kar wani abu zai cutar da shi. To yaro fa da yake cikin gunya kenan ya yarda da ɗayantaka ta Allah. Sai mutumin da ake ganin tunaninsa ya cika, ya kai isa matuƙa a zama ɗan adam, shine kuma zai zo yana cewa ba Allah. Saboda mai wai? Saboda bai iya hasaso Allah, bai iya tunaninsa ba. Daidai lokacin da ya yarda da cewa mahaifiyarsa ce ta haife shi, haka ne, ba wanda yake Musa wannan, ba wanda yake Musa cewa mahaifiyarsa ita ce ta haife shi. To gayan a zaman ka cikin mahaifiyarka me ya faru? Shin za ka iya tuna sakan ɗaya a cikin mahaifiyarka? Ga rayuwar da ka san ka yi ta, ba wanda yake da musu ya yi ta, amma ba za ka iya hasasanta ba, ba za ka iya kawo ta da kwakwalwarka ba ka tunano ta, sai Allah kake tunanin za ka mamuro, za ka hasaso a cikin ranka. Ta yaya haka za ta yiwu? Haka ba za ta yiwu ba. An fahimta ai. Da haka wato Sayyidina Uzairu bayan ya ba da wannan amsar ta cewa kwana ɗaya da yini ɗaya, Allah ya ce ba haka ba ne, shekara 100 kai. Wanda daman aya tana gaya mana wanda suka mutu haka za su ga alkiyama. Kawai za su ga kamar yau suka mutu bayan kwana ɗaya da rabi, kamar kwana ne na kwana ɗaya da yini aka yi shi kenan kawai. Haka kiyama za ta tashi. Da haka Allah ya ce masa kwana 100 ne kai, ka duba abincinka da abin shanka ka gani ba sauya ba, lam yatasanna, fanzur ila ta'amika, ka duba abincinka wanda wato ɓaure ne abincin nasa, wa sharabika, da kuma wato abin shanka wanda inibi ne, lam yatasanna, ba sauya ba. Ku duba ku gani tsawon shekara 100 ɓaure da inibi ba sauya ba. Wanzur ila himirika, amma kuma duba jakinka ka gani. Walinaj'alaka ayatan linnasi, Allah ya ce mun yi ma haka ne dan mu sanya ka zamo aya ga mutane kan tashin alkiyama. Wanda ma bai imani da alkiyama ba to ya imani dan ga wata kwatankwacin ta ta faru. An fahimta? Wanzur ila al'izami, ka dubi kasusuwan wannan jaki naka ka gani, kaifa nunshuruha, irin yadda wato muke haɗe ta, thumma naksuha lahma, sannan muke da muke sa mata nama. A gaban idansa Allah ya nuna mai haka. Ya tashi yana tunanin bacci yayi na kwana ɗaya da yini, nan kuwa baccin shekara 100 ne, mutuwa ce ta shekara 100 yayi ta. Amma da yake kudura da irada tana hannun Allah, ta sace shi shi kadai, sai ya maintaining, yayi maintaining din inibi da ɓaure ya shekara 100 bai lalace ba, ƙasusuwan jaki suka diddige. Da ya tashi ya ga jaki ya tashi daga siffar jaki ya zama ƙashi, ya yi fari, kuma a gaban idansa ƙasusuwan suka da suna haɗewa, suna haɗewa, suka gama haɗewa kuma nama ya zo ya rinka hawa, har ya ga jakinsa ya dawo gashi. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da wato wannan abu ya bayyana gare shi karara, qala alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ya ce lallai a yanzu na gama samun cikar yaƙini akan cewa Allah mai iko ne akan komai. Allah mai iko ne akan komai. Da haka sai mu kwana a nan, sai gobe sai mu dora wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kamar ɗazu da jiya muke ta addu'a akan Allah ya shayar da mu. Gashi Allah ya amsa addu'a, ana ta marka marka. To Allah ya sanya albarka a cikin wannan damuna da muka shiga. Wannan ruwa shi ake kira, wannan ruwa na ɗaya ne ko na biyu? Ruwa na biyu ne ko? Yawwa, ruwa na biyu ne. Shi ne ruwan da ɓarkana a Hausa.
Ruwan da barkana. Kaga ai gobe za a iya shuka. Shine ruwan da barkana a Hausa. Kun san akwai kwazari, sannan akwai da barkana. To wannan da barkana ce. Medaliya yana faɗa ko Abul Hasan Al-Yusi: yusqa min al-wasmi mutra'a ka'sihi wa yusanu min nasjil wali bi burjidi bi burjudi. To wannan da barkana ce. Allah ya sanya mata albarka, Allah ya shayar da mu, Allah ya shayar da dabbobinmu da tsirranmu. To ni sai ayi mana addu'a, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.